Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta sake buɗe wani masallacin Juma'a da aka kwashe shekara 8 ba a yi amfani da shi ba. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ya ƙaryata rahotannin da ke cewa wasu 'yan gudun hijira na kwana a tashar mota a garin Tsafe. Hukumar Alhazai ta jihar Zamfara ta fara mayar da Naira miliyan 747 ga maniyyata 504 da suka fara tara kuɗin tun daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2023. An yi kira ga masu hannu da shuni da su riƙa shirya gasar wasanni a tsakanin matasa a jihar Yobe. Gwamnan jihar Yobe ya jinjina wa Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ganin yadda ya raba tallafin kayayyaki ga mabukata a faɗin jihar. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Zamfara ta sake buɗe wani masallacin Juma'a da aka kwashe shekara 8 ba a yi amfani da shi ba sakamakon rikicin da ke tsakanin mazauna yankin. Rahotanni sun bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin ta yi na tabbatar da an kawo ƙarshen duk wata husuma da ke tsakanin al'ummar da ke zaune a yankin na ƙaramar hukumar Moriki. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ta ce gwamnan ya yi hakan ne domin magance matsalar rashin jituwa da ke tsakanin mazauna yankin na Moriki. Ya yi nuni da cewa gwamnan ya fahimci rawar da haɗin kai da jituwa ke takawa wajen samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa. Sheikh Abbas Moriki ne ya jagoranci sallar Juma'ar a lokacin da aka sake buɗe masallacin, inda a huɗubarsa ya yi tsokaci kan haɗin kai tsakanin al'umma. A nasa jawabin, Sarkin Moriki Alhaji Bashar Ismail Muhammad ya miƙa godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya shaidi yadda aka sake buɗe masallacin yana raye. Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Dauda Lawal da ya sa baki a kan lokaci wajen ganin an kawo ƙarshen rikicin. Ya zuwa yanzu dai ana sa ran hakan ya zama na ƙarshe a duk wani rikicin da ke faruwa tsakanin mazauna wannan yankin. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ya ce adadin waɗanda hare-haren 'yan bindiga na baya-bayan nan suka raba da garuruwansu a yankin nasa ya kai kimanin mutum 1,000. Sai dai ya ce tuni majalisar ƙaramar hukumar ta ɗauki nauyin tsugunar da su tare da ba su tallafin abinci da kuɗi da kuma magunguna. Shugaban ya musanta wasu rahotanni da ke cewa wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun rasa matsuguni, har ma wasu ana kwana a tashar mota a garin na Tsafe. A ranar Lahadin da ta gabata, 24 ga watan Disamban da ya gabata, wasu 'yan bindiga suka kai hari kan wasu garuruwa na yankin ƙaramar hukumar Tsafe har suka kashe mutane biyu tare da sace-sace da ɓarnata dukiyoyin al'umma. Lamarin ya sa al'ummomin garuruwa da dama gudun hijira zuwa Tsafe da sauran wuraren da ke ƙaramar hukumar, dangane da yadda har yanzu 'yan bindiga ke kisa da musgunawa jama'a a jihar ta Zamfara, musamman yankin na Tsafe. Shugaban ya ce, kamar yadda aka sani, sun gadi wannan matsalar ne daga gwamnatocin da suka shuɗe. Hukumar Alhazai ta jihar Zamfara ta fara mayar da Naira miliyan 747 ga maniyyata 504 da suka fara tara kuɗin tun daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2023. Shugaban hukumar Alhaji Musa Mallaha shi ne ya bayyana haka ga manema labarai a Gusau a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Ya ce Gwamna Dauda Lawal ya amince da mayar da Naira miliyan 747 ga waɗanda abin ya shafa cikin biya uku tsakanin Disambar shekarar 2023 zuwa watan Fabrairun shekarar 2024. Ya kuma ƙara da cewa a halin da ake ciki a yanzu, gwamnan ya biya Naira miliyan 218 na watan Disamba don biyan kaso na farko a cikin kuɗin. Ya ce kuɗin zai zama ƙari kan Naira miliyan 92 da ke asusun hukumar kafin fara rabawa waɗanda lamarin ya shafa. Haka zalika, Musa Mallaha ya ce hukumar za ta fi mayar da hankali ga Ga waɗanda suka nuna sha'awar zuwa hajjin shekarar 2024, musamman waɗanda suka fara ba da ajiyar wani kaso daga cikin kuɗin aikin na hajjin bana. Shugaban hukumar ya yi alkawarin yin aiki da gaskiya yayin gudanar da aikin, ya kuma yaba wa gwamnan bisa yadda ya baiwa hukumar kulawa yadda ya kamata. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta sake buɗe wani masallacin Juma'a da aka kwashe shekara 8 ba a yi amfani da shi ba. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ya ƙaryata rahotannin da ke cewa wasu 'yan gudun hijira na kwana a tashar mota a garin na Tsafe. Hukumar Alhazai ta jihar Zamfara ta fara mayar da Naira miliyan 747 ga maniyyata 504 da suka fara tara kuɗin tun daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2023. Idan muka dawo, za ku ji cewa an yi kira ga masu hannu da shuni da su riƙa shirya gasar wasanni a tsakanin matasa a jihar Yobe. Gwamnan jihar Yobe ya jinjina wa Sanata Ahmed Ibrahim Lawan ganin yadda ya raba tallafin kayayyaki ga mabukata a jihar ta Yobe. Idan muka dawo, labaran za su ci gaba.
Masu kallo da saurare, babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan na Al'umma TV, na gari na kowa. Lalle babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan da ya tsere wa tsara a tsare-tsare, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya domin kallo da amfana. Hoto rangadau, murya tangaram. Don haka ku kasance da wannan gidan talabijin na Al'umma TV, na gari na kowa. Ga masu buƙatar son tallata hajojinsu, kamfanoni, masana'antu da makamantansu, ko ba buɗe ko dare ko rana, cikin sauƙi, raba-raba, ga araha ga sauƙi kamar tuwon suna. Don haka ku garziyo ku ba da tallalukan ku, mu ko mu tallata duniya ta gani. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi da kuke iya gani a akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Ado Yaro Gashuwa, shugaban kula da Al'umma TV na jihohin Arewa maso Gabas. Kara baka labari, Al'umma TV ta tsere wa tsara, hoto rangadau, domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Wanne ne? Shine Al'umma TV, nagari na kowa. Al'umma TV tana muku fatan alkhairi lunguna da saƙona a duk inda kuke. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Barka da dawowa. An bayyana ƙungiyoyi a matsayin wasu ƙungiyoyi da ke tabbatar da zumunci tare da taimakekeniya a tsakanin al'umma. Sarkin Misau da ke yankin Bauchi ta Tsakiya, Alhaji Ahmed Suleiman MNI, shi ne ya bayyana hakan a taron da ƙungiyar ta saba yi a duk shekara. Daga jihar Bauchi, wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Gamayyar ƙungiyoyin ɗaliban makarantar sakandaren Legal Misau, wato HIS, sun gudanar da taron su na shekara-shekara a karo na biyu tun kafuwar ƙungiyar. Da yake jawabi, babban bako mai jawabi, Malam Shehu Sabo, ya ce harka ta ƙungiyoyin ɗalibai taro ne da ake yin su domin samar da haɗin kai da taimakekeniya a tsakani.
Duk inda aka ce ɗalibai sun haɗu, sun zauna, sun ɗauki karatu tsawon lokaci har suka kammala, aka watse, an rabu, wasu an rabu har abada, wasu kuma ba a rabu ba. Wasu dalilai zai iya haɗawa idan kuna da ɗan uwanka kusa, ko garin ku ɗaya, ko jihar ku ɗaya, ko makamancin haka. To amma yana daga cikin muhimmancin kafa ƙungiyar tsoffin ɗalibai don samar da haɗin kai.
Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar da ya magana ta bakin mataimakinsa, Malam Awwal Rabi'u, ya zayyano tarihin kafuwar ƙungiyar ne.
Karfe 4 na yamma, bayan mun sallar isha, a bayan mun sallar la'asar a ƙofar gidana, sai na tunani na ga cewa mun kammala wannan makaranta, kusan duk jama'a kowa ya kama gabansa, ba a haɗuwa, wasu ma ba su san junansu ba, wasu tun da aka makaranta shekara da shekaru ba a haɗu an ga juna ba. Sai na ga ya kamata na creating wannan zaure. Na creating wannan zaure da mutum 12. Cikin ikon Allah, yana tafiya, yana tafiya, ya zuwa yau wannan zaure ya kai mutum 526. So Wannan shi ne a taƙaice ɗan tarihi na kafuwar wannan zaure.
Dr. Shehu Abdu tare da Dr. Hawa Isa Waziri na daga cikin tsofaffin ɗaliban da suka halarci taron a karo na biyu, sun kuma nuna jin daɗin su dangane da yadda tarukan na wancan shekaran da na bana suka gudana.
Cikin da nake ji ba, saboda mun haɗu da 'yan uwana ɗalibai da yayuna da malamai na, wanda su ne ginshiƙi na farko na rayuwata daga aji 1 zuwa aji 6 a wannan makaranta. Kuma wannan shine karo na biyu da muka yi taro, wanda kuma muna fatan alheri, kuma akwai abubuwa na ci gaba da aka wanda za a taimaki ɓangaren da muka gama da sauransu.
A madadin ɗaliban wannan makaranta, kuma a madadi na jagororin wannan ƙungiya, muna miƙa godiya zuwa gare ku. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Shawarwari daga tsofaffin malamai da kuma tsofaffin ɗaliban makaranta, kana daga bisani kuma aka gyara gurin da waƙoƙi cikin harshen Larabci da Hausa domin inganta gudanar da wannan taron.
In dai batun ilimi ne, Legal ta zama kamar giwa, tana saita mai tangarɗa kuma ta san maganin wawa. Duk wanda ya yi wata Legal bai ɗau hanyar ƙwarewa ba.
Ya ama wadin ba da gashin baharukum shagawa أمواجه فتنافى
Taron da ya samu halarta da dama daga cikin membobi da shugabannin ƙungiyar daga ciki da wajen jihar nan. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Dan Hajiya Misau, labarun al'umma.
An yi kira ga masu hannu da shuni da su riƙa shirya gasar wasanni a tsakanin matasa, wanda hakan zai riƙa sada zumunci a cikin matasan. Comrade Bashir Sharif Guru ne ya bayyana hakan a wajen wata gasa da suka shirya don nuna murnarsu akan yadda tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya gina musu katafaren filin wasa na zamani a garin Guru da ke jihar Yobe. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Comrade Bashir Sharif Nguru, ɗaya daga cikin wakilan Sanata Ahmed Ibrahim Lawan Sardaunan Bade, kana tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, ya ce sun shirya ƙwallon ƙafa ne duba da irin ƙoƙari da shi Sanata Ahmed Lawan ya musu na gina musu filin ƙwallon wasa na zamani a garin Guru.
Muna jinjina da godiya ga jagoranmu Sanata Ahmed Ibrahim Lawan da tawagarsa da ya taso ya zauna ya halarci ba da kofi ga waɗanda suka ci nasara a wannan wasa, domin dama shi mutum ne na matasa. Kuma a lokacin da muka sa wannan competition ba mu yi shawara da shi ba, bai sani ba, gani yayi kuma ya albarkaci abin, kuma ya zo ya nuna wa matasanmu na Guru a cewar yana tare da su, kuma ya ji daɗin haɗin kan da wannan competition ɗin ya kawo na unguwanni guda a shida na Guru Local Government.
Da yake tsokaci, mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Yobe, Honorable Yawo Usman Daciya, ya yaba wa Comrade Sharif Nguru da wannan namijin ƙoƙari da karrama mai girma Sanata Ahmed Ibrahim Lawan da ya yi.
A rufe a garin Gashuwa da sunan Sahel Foundation a ƙarƙashin Sanata Ahmed Ibrahim Lawan.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron sun yi ƙarin haske.
Insha Allah za mu yi da baki ɗaya wanda za ta ƙunshi local government guda shida. Insha Allah za mu ɗauki nauyin wannan. Saboda haka, a madadin mai girma Senate, former Senate President Sanata Ahmed Ibrahim Lawan PhD CON, Sardaunan Bade, na miƙa muku wannan kuma da taya ku murna Allah.
Gaskiya wannan wasa mun ji daɗin ci sosai 100% gaskiya. Duk da ma dai gashi nan dai za mu ce dai wasan dai kamar ya dan ba da mu dai, amma gaskiya ba wani matsala saboda wasa ne, ba mu ji komai ba gaskiya.
An kuma kammala taron ne da ba da kyaututtuka da makofi ga timatiman da suka yi nasara. Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma, daga Damaturu, jihar Yobe.
Asibitin kula da jinyar waɗanda maciji ya sara da ke garin Kaltungo a jihar Gombe na buƙatar masu hannu da shuni da su riƙa taimakawa da allurar kashe dafin macijin ga waɗanda suke jinya, duba da tsadar allurar da ke take da shi da ya kai kimanin ₦50,000. Wakilinmu Walid Yusuf Hari na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Ƙaramar hukumar Kaltungo da ke jihar Gombe a arewacin Najeriya ya kasance yankin da ke fama da yawan macizai a faɗin ƙasar nan. Mafi yawan abin da yake kawo yawaitar macizan na da alaƙa da manya-manyan duwarwatsu da dazuzzukan da ake noma a cikinsu. Alƙaluma sun nuna cewa a shekarar 2022 an samu kimanin mutane 2,794 da macizai suka sara a faɗin ƙasar nan, yayin da kimanin mutane 37 suka rasa rayukansu sakamakon saran macizan. Ana samun yawaitar saran macizan ga maza a lokutan damuna yayin da suke aikin noma, sai lokuta na kaka ya fi tsananta ga mata lokacin da suke gyaran hatsi a gona. Yankin na Kaltungo ya kasance yanki ɗaya tilo wanda aka samar da asibiti domin kula da jinyar waɗanda macizan suka sara. Asibitin mai suna Snakebite Treatment Hospital an samar da shi a yankin na Kaltungo tare da haɗin gwiwar masarautar Kaltungo, wanda gwamnatin jihar Gombe ta samar. Asibitin da ke samun taimakon masarautar Kaltungo yana da wadatattun kayan aiki da likitoci har ma da masu jinyar marasa lafiya. Asibitin na da sashen ba da agajin gaggawa da sashen kwantar da marasa lafiya maza da mata. A zantawar da muka yi da guda daga cikin likitocin da ke kula da marasa lafiya a wannan asibiti, ya shaida mana irin ƙoƙarin da suke yi da ma yadda ake kawo al'umma daga yanki daban-daban. Ga zantawar da muka yi da likita Dr. Amani.
Muna da mutane daga University of Ibadan suna nan nan, akwai mutane daga University of Jos duka suna nan a nan. Sometimes ma muna samun mutane daga ABU Zaria sukan zo, sai mu haɗa kai mu yi bincike akan mene. Sannan mu din ma karan kanmu muna kan yin bincike akan yanayin harbin maciji. Ka san wuri ne wanda har yanzu tukunna ba a gama tono shi ba, so muna kan bincike yadda za a yi wancan treatment din very easy. A yanzu muna amfani da anti-snake venom, ko ba haka ba, shi maganin dafi ba. Amma yanzu muna kan bincike ko akwai wani magani da muke ƙoƙarin gwada shi. Already muna kan bincike a kansa mu gani ko shi ma zai iya amfani da shi. Magani ne wanda an riga da ana amfani da shi, so ba wai wani clinical trial muke yi ba. To farashin magani ya kai 50,000 gaskiya. Amma a yanzu muna da magani kyauta a ƙasa. Eh to gaskiya, mai martaba sarki, da farko muna so mu yi magana sasi. Gaskiya gwamnatin jihar gaskiya tana bin baya saboda asibitin nan ta samu abubuwan da ya kamata, saboda mu kaɗai da masu irin shi. Saboda haka gaskiya suna bin baya. Sannan banda haka, shi mai martaba a matsayin shi na uban kasa yana ƙoƙarin bin wurare da yawa saboda nemo mana abun da muka ga ya kamata ma asibiti. Ka san su za su ja musu iyayen kasa ne. Exactly. So su yana bin baya ta maganar su magani, ta maganar abubuwan da suka lalace. Duk lokacin muka mishi kuka yakan ji mu.
Daga ƙaramar hukumar Kaltungo, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni ya jinjina wa Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, ganin yadda ya taimaka wa al'umma sama da 2,000 da kayan dogaro da kai, wanda suka haɗa da motoci da babura da keke napep da keken ɗinki da motocin kashe gobara da dai sauransu. Gwamnan ya kuma yi kira ga waɗanda suka samu tallafin da su yi amfani da shi ta yadda ya kamata. Haka zalika, gwamnan ya bayyana hakan a lokacin da yake ƙaddamar da tallafin da ya gudana a yankin Yobe ta Arewa. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Da yake ƙaddamar da tallafin, Honorable Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya yaba wa Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, shugaban majalisar dattawa na tara a Najeriya, a ƙoƙarinsa na tallafawa 'yan yankin Yobe ta Arewa da kayayyakin dogaro da kai, wanda suka hada da motoci, keke napep, babura masu kafa biyu da keken ɗinki da injin ban ruwa da injin bayi da motar ɗaukar mara lafiya, kana da motocin kashe gobara.
To babban abin da zan faɗa nan shine, duk wanda Allah ya kuwace da rabonsa ya samu ɗaya daga cikin wannan abin amfani, roƙo nake dan Allah kada a sayar.
Wannan kayayyaki da muke gani kayayyaki ne na sana'a. Kuma kuɗi da kuke gani wani zai je sayar ya samu ya sa aljihunsa ɗin, duk daɗin kuɗin shine aka cire aka siyo wa'annan kayayyakin sana'an da shi. Wani yana Allah Allah ya samu kayan sana'a saboda ya dogara da kanshi. Kai Allah ya baka, me yasa za ka je ka sayar?
A gefe guda, Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, shugaban majalisar dattawa na zaure na tara a Najeriya, ya ja hankulan waɗanda suka samu tallafin da su yi amfani da shi ta yadda ya dace.
Yau Allah ya ba mu dama mu yi wannan, muna fata gobe Allah ya ba mu wata damar mu ci gaba da yi wa al'umma da suke zaɓen mu hidima, saboda abin da ya dace mu yi kenan. Amana kuka ba mu, in kun tura mu Abuja, ba ku bin mu Abuja, daga mu sai Allah. To mun riƙe amanar kuma za mu ci gaba da riƙewa. Yau kuma ina fata in sake jaddadawa, gwamnanmu yana aiki mutuƙa, mu kuma muna nan muna bin bayansa. Duk inda muka samu wata dama mu ɗora akan inda shi ya yi tubali.
A gefe guda, Dr. Hassan Bulama na kwalejin ilimi ta jihar Yobe na daga cikin waɗanda suka yi hidima domin raba waɗannan kayayyaki, ga yadda yake cewa.
Allah Ubangiji ya kadarci mutane da dama, fiye da mutum 2,000 sun shiga cikin wannan al'amari. To saboda haka za mu gode ma Allah kamar yadda na faɗi da farko, sannan kuma muna masa godiya na musamman na Allah Ubangiji ya sake ƙarfafa gwiwansa, ya sake ba shi dama, ya ci gaba da kyautatawa talakawa saboda.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka samu tallafin godiya suka yi wa Sanata Ahmed Ibrahim Lawan.
Godiya gaskiya, muna mar godiya, muna mar godiya tare da addu'a, don muna gode wa shi mai girma sanata a kan hoɓɓasa da ya yi da kuma ya tallafa wa mutane.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga ya kuka ji tun daga farko. Tun a farko kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta sake buɗe wani masallacin Juma'a da aka kwashe shekara 8 ba a yi amfani da shi ba. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ya musanta rahotannin da ke cewa wasu 'yan gudun hijira na kwana a tashar mota a garin Tsafe. Hukumar Alhazai ta jihar Zamfara ta fara mayar da Naira miliyan 747 ga maniyyata 504 da suka fara tara kuɗin tun daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2023. Haka zalika, kun ji cewa an yi kira ga masu hannu da shuni da su riƙa shirya gasar wasanni a tsakanin matasa a jihar Yobe. Daga bisani kun ji cewa gwamnan jihar Yobe ya jinjina wa Sanata Ahmed Ibrahim Lawan ganin yadda ya raba tallafin kayayyaki ga mabukata a faɗin jihar. Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku, a madadin jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Abdulmalik da kuma jami'in da ya tace labaran tsaba cikin faifai Ibrahim Nuhu Abba, ni da na fassara na karanto Mudassir Umar Foti ke cewa ku huta lafiya.